2015 ƙasar nan ta shiga cikin rikici ƙwarai da gaske, wanda dama akwai projection da aka yi zaton cewa za ta iya wargajewa. Mu muka kafa jam'iyyar APC, amma su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun zo sun haɗu tare da mu, ya jagoranci yaƙi wajen tabbatar da nasarar jam'iyyar APC ɗin da zamar da Najeriya ɗaya, a dawo da power hannun mutanen ƙasa, wanda Kano, Katsina da Jigawa, wanda shine ya zauna da Kaduna kai, ya zauna ya yi coordinating ɗin waɗannan jihohin guda huɗu. A dukkanin rabon da aka yi aka sa wa kowa ya jagoranci jiha, ina ganin shi kaɗai ne mai aka ƙara masa jiha uku akan tasa.
Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Masu kallon mu a gida, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku daga wannan tasha taku mai albarka mai farin jini ta Kwankwasiya Awareness Network TV Nigeria a cikin wannan shiri na siyasar mu a yau. A wannan makon wannan fili naku na siyasa a yau ya yi katarin ganawa da mai girma Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila. Jajirtaccen ɗan siyasa fitacce wanda ya gwagwarmaya tun daga yarinta har kawo wannan lokaci zuwa gobe da izinin Allah muna sa ran kasancewa tare da shi a cikin wannan zaure. Mai girma Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan zaure na siyasar mu a yau yana maka maraba da wannan.
To alhamdulillah.
Masha Allah. Mai girma Abdulrahman Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ba sai an buƙaci takaitaccen tarihin ka ba, amma ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji domin yaɗawa duniya cewar wane ne Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
To assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a PhD OFR. An haife ni ne a garin Sumaila, Sumaila Local Government, nan jihar Kano. Na yi karatuna na primary da secondary a nan Sumaila. Na yi karatun jami'a a Bayero University, na yi a Open University, na yi kuma sauran karatuttuka na a Alƙalam, na yi a makarantar sojoji ta ƙasa da ke Kaduna. Na yi karatuttuka na Arabiya, na shiga harkar siyasa tun daɗewa, na je majalisar ƙasa, ko an zaɓan a majalisar ƙasa sau huɗu, na je sau uku, kuma na yi shugabanci a cikin ita wannan majalisa. Na riƙe muƙamai daban-daban na siyasa tun daga SDP har zuwa wannan jam'iyya ta APC wacce na fita kamar wata 6 da suka fice. Daga nan kuma na shiga cikin jam'iyyar NNPP, yanzu na tsaya takarar sanata, ni ne ɗan takara a wannan zone ɗin namu.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana.
Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku.
Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewanmu da hangen nesa, domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta.
Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya.
Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba, ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji.
Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana.
Wannan sako ne daga katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network kan ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin shugabancin
Comrade Awal Muhammad.
Aƙidar Kwankwasiya amana babu ƙarya.
Masha Allah. Mai girma Dr. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ka jima kana gwagwarmaya a siyasa. Kasancewarka ɗan siyasa kuma mai faɗa a ji a yankin Kano ta Kudu da ma jihar Kano baki ɗaya, za mu so mu ji wace irin alaƙa kake da ita da mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To alhamdulillahi, a kai tsaye abin da zan iya cewa na san shi tun lokacin majalisar Gyaran kundin tsarin mulki ta ƙasa 1994 zuwa da biyar. A wannan lokaci da wani wanda muke tare da shi, ne masa kaman PA haka, shi kuma shi ma ɗan majalisar ne a wannan lokacin. To ta wannan lokacin ne na san shi, sai kuma baya har zuwa kafa jam'iyyar PDP wanda muka kafa tare da shi, kuma group ɗinmu ɗaya a cikin jam'iyyar PDP ɗin ma, wato ƙarƙashin tsari na tafiya iri ɗaya. Ni ne wanda na tsaya takarar ɗan majalisar jiha daga Sumaila a ƙarƙashin tsarinsa a 1999. Bayan an yi zaɓen gwamna, an naɗa ni ɗaya daga cikin daraktoci na Kano State Library 1999. Mun ci gaba da harkokin siyasa, mun samu saɓani da shi a 2002, yau shekara 20 kenan, wanda ta sa na koma jam'iyyar NNPP.
A APC?
ANPP. Mun samu saɓani da shi, kuma sai yanzu ne muka sake haɗuwa, duk da dai ya mun zo mun haɗa cikin jam'iyyar APC da shi, amma dai ba mu daɗe ba, wanda daga baya ma shi ya haƙura da ita jam'iyyar ya koma jam'iyyar PDP. Ina ganin wannan ita ce alaƙar mu da za ka iya fahimta kai tsaye.
Ka tsaya takara a baya, ka ci zaɓe. Honorable Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ka yi ɗan majalisar wakilai karo uku a jam'iyya a baya. Kasancewar ka ɗan siyasa, wace irin nagarta kake ganin za ka shaida wa duniya da ƙwarewa ta sanin makamar aiki dangane da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan har Allah ya sa talakawan ƙasar nan sun sahale masa ya zama shugaban Najeriya a kakar muna fata?
To alhamdulillah, ina ga wannan abu ne mai sauƙi wanda kowa ya iya sani. Zan iya cewa mutum ne wanda yake tsayawa akan abin da ya yarda da shi shine daidai. A matuƙar yanke shawara ko aka yanke shawara aka yarda wannan abun shine daidai, to yakan tsaya a kansa wajen ganin an tabbatar da nasarar abin da aka sa a gaba, wanda shi ake nema a wajen shugaba. Ba ya yanke shawara yana shakku ba, ya samu courage a cikin al'amuransa. Ya zamana duk lokacin da aka ce ga abu za a yi shi, a je a yi shi ba tare da tsoro ko shakku ba. Yana da wannan credit ɗin, kuma ina ganin duk 'yan siyasa dole su bashi wannan abin.
Kasancewa ka ba sabon ɗan siyasa ba, Honorable Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wane tanadi kai wa yankinka, musamman Kano ta Kudu, a wannan zaɓe da ka shiga a jam'iyyar NNPP, wato New Nigeria People's Party mai alamar kwandon kayan marmari? Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ta ji wane irin tanadi kai wa yankin Kano ta Kudu, duba da irin tangarɗa da koma baya da wannan yanki naka yake samu a kan harkar dimokuraɗiyya da muka tsinci kai shekara 23 da ta gabata.
To abin da nake so ka gane shine, shi majalisa ko ina take a duniya, musamman a Najeriya, ƙarƙashin wannan kundin tsarin mulki, tana da tafiya ne akan abu uku ake so a samar wa mutane. Akwai law making, yin dokoki a ƙasa, akwai oversight, bibiya yadda ake tafi da aikin ƙasa, akwai kuma representation, wato wakilci. Cikin yardar Ubangiji, waɗannan abubuwa guda uku zan yi ƙoƙari da neman haɗin kan sauran 'yan majalisa da ɓangaren zartaswa wajen ganin mutanenmu sun amfana da wannan wakilcin namu. Kuma daga sanda ka zama sanata, ka zama sanata ne of the Federal Republic of Nigeria. In ka zama sanata na Federal Republic of Nigeria, ya za ka iya sama wa ƙasa wato dokoki da kuma matsaya kyakkyawa a duniya da kuma 'yan ƙasa su amfana? Saboda haka ina da abin da ake cewa legislative agenda, wato tsarin tafiyar da yadda zan tafi da harkata in na je majalisar nan, wanda a taƙaice za mu samar da yanayi ko kuma zan karkata wajen yi wa rayuwa adalci, social justice. Ya za a iya yi 'yan ƙasa su samu haƙƙi, su samu a yi musu adalci, su samu daidaito a wajen yadda ake rabon arzikin ƙasa, wajen ilimi ne, wajen lafiya ne, wajen ruwan sha ne. Ɗan ƙasa ya ji cewa shi yau ɗin nan ɗan ƙasa ne, ina alfahari da ƙasata, ta yadda aƙalla ba zai ga cewa duk abin da ya samu ma ya zo ya samu shi kenan, duk abin da ya faru shi kenan ba, no.
Masha Allah, kasancewar kun fito jam'iyya ɗaya ta NNPP mai alamar kwandon kayan marmari, kai da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mabambantan mukamai. Ka tsaya zauren majalisar dattawa takara, shi kuma ya tafi takarar shugabancin ƙasa, duka dai a jam'iyyar NNPP.
Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ta ji daga gare ka irin gwagwarmayar da ka yi a baya a siyasa. Kun yi tafiya tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a baya, ka ɗan haska kaɗan. To ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network tana so ka faɗa mata domin ta nuna wa duniya wane ne Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance.
To, ina ganin bari cikin gaggawa in ɗauki abubuwa guda uku wanda za su iya fassara maka shi. 2003, wato irin yadda ya tsaya tsayin daka, duk da ya sani akwai hatsari a siyasance tsayawar da ya goyi bayan Obasanjo a wannan lokacin yana gwamna, ba tare da ya yi fuska biyu ko ya yi munafunci ba, wanda har ya janyo faɗuwa ga zaɓe. Abu ne da za a yi saluting courage ɗinsa, a girmama shi akan wannan, ya nuna ma cewa mutum ne wanda in kuka zauna tare da shi kuka yi magana, to in ka dawo ka zo ka buɗe ɗaki ka shiga ka kwanta, za ka same ta. Na biyu, 2015. 2015 ƙasar nan ta shiga cikin rikici ƙwarai da gaske, wanda dama akwai projection da aka yi zaton cewa za ta iya wargajewa. Mu muka kafa jam'iyyar APC, amma su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun zo sun haɗu tare da mu, ya jagoranci yaƙi wajen tabbatar da nasarar jam'iyyar APC ɗin da zamar da Najeriya ɗaya, a dawo da power hannun mutanen ƙasa, wanda Kano, Katsina da Jigawa, wanda shine ya zauna da Kaduna kai, ya zauna ya yi coordinating ɗin waɗannan jihohin guda huɗu. A dukkanin rabon da aka yi aka sa wa kowa ya jagoranci jiha, ina ganin shi kaɗai ne mai aka ƙara masa jiha uku akan tasa. Kano ce ta yi ƙoƙarin tabbatar da Kaduna, ta yi ƙoƙarin tabbatar da Katsina, ta yi ƙoƙarin tabbatar da Jigawa, wanda wannan jihohi guda huɗu su suka janyo nasarar shugaba Buhari a 2015, kuma ba za ka raba ta da shi a wanda aka ɗauki alhakin abin da gudanarwa aka ba shi ba. Abu ne da wannan ma kaga za ka iya cewa excellent. Finally, yanzu wannan jam'iyyu guda biyu na PDP da APC neman zama ɗagutai suke yi kamar Lata wa Uzza, har ma suna neman raba mutane da imaninsu. Mutane gani suke yi in baka je ka yi PDP ko APC ba, kawai ma shikenan kai a siyasa ka gama. Da yawan mu muna da ra'ayi na ya za a iya samun wani sabon tsari, third force, wanda za mu zo mu dogara da shi, mu tunkari waɗannan, mu nuna musu cewa Allah shi yake yi ba. Mu nuna APC cewa jiya ya take, mu nuna PDP cewa ita ma fa 'yan adam ne a cikinta. Mu kaman a middle muke, muna neman waye wanda zai zo ya iya shigewa gaba a je a yi wannan gwagwarmayar. Ya shigo shi da kansa, ya tsaya ya ɗauko wannan tsarin, ya kirawo mutane, ya samu platform, ya tabbatar da jam'iyyar. Mu kuma muka zo muka mara masa baya. Wato a musulunce ina ganin ya kamata a yaba masa, domin ya nuna cewa Allah shi yake yi, ba PDP ko APC ce, su ba Allah ba ne. Kuma ya nuna cewa rayuwa Allah ya riga ya rubuta ta, dole kuma ba wanda ya san wannan rubutun, Lauhil Mahfuz. Nema ake yi, neman nan kuma za ka iya nema a ko'ina ka samu. Dole a ce wannan ma excellent da wannan abin nasa, har muka zo muka shiga muka tsaya zaɓe. Yau ga shi shi kaɗai, ga crowd ɗin da yake pulling a Najeriya, wanda da mutane sun fahimci kuma dukkanin wayannan nasara ta samo asali ne daga tallan kansa da yake yi na cewa shi tsayayyen mutum ne. Da haka ina kallon wayannan abubuwa guda uku za su iya nuna maka shi ko waye.
Masha Allah, kasancewar ku a siyasa ɗaya kuma ka san Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ciki da bai daidai misalin saninka da shi. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ka faɗa wa duniya ta wannan kafa tata ta Kwankwasiyya Awareness Network TV Nigeria cewar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu damar shiga wannan jam'iyya ta NNPP, wadda raɗe-raɗi yana nuna cewar za a iya kaiwa ga zaɓe na zagaye na biyu. Shin ya lamarin nan yake?
Ina ganin wannan ai abu ne mai sauƙi. In ka duba jam'iyyun guda huɗu, kowacce tana ƙoƙari ta ga ta samu nasara, kowacce da gurin da ta riƙe a wajen nasararta. To wannan zai nuna maka a fili cewa in ka auna ƙuri'un zaɓen da aka yi a baya, scientifically ka ɗauko shi ka sa shi akan tebur yanzu da abin da ke neman faruwa, Za ka ga ba dole ne su samu abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya samar, kashi 25% a jihohi 24 da kuma rinjayen ƙuri'a ba. Wanda in haka bata samu ba, sai an koma zagaye na biyu. In an koma zagaye na biyu, ruwan ƙuri'a za a yi. Kano ɗin nan miliyan 6 muke da ita, Kaduna kaza, Katsina kaza, Jigawa kaza. Babu wanda yake sauraron wannan maganar tawa da za a zo a ce an taho run off ya zo shi ya yi wani wasa. Daga dukkanin alamu, ka ringa kallon yadda al'amarin yake, za a baka tunanin cewa wannan New Nigeria ce.
To a ƙarshe, Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar zauren wakilci na dattawa daga Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Wani ƙarin gwiwa za ka ba wa wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness Network ganin ta ciyar da ayyukanta gaba ba tare da ta samu tasgaro ba? Wannan ita ce gana mu a tambayar mu ta ƙarshe, duba da yanayi na lokaci.
To alhamdulillah, ina ganin kamar yadda Larabawa suke cewa, fa in kunta fi amrin fa kun fihi. In ka kasance a cikin al'amari, kawai tsaya a cikin sa, ka yi shi da gaske, ka kaucewa duk wani abu da zai janyo maka matsala. Ka gane, ka kaucewa duk wani abu da zai staining ɗinka, a ringa cewa kai wane ne, kai wane ne, kai wane.
Wato wanda zai bata.
Wanda zai ɓata ma suna. Dole ne ka tsaya tsayin daka ka gani, kuma ka ɗauki haƙuri da juriya, ka yadda kuma ba wai yau kawai ake zama sarki ba. Akwai buƙatar ka samu lokaci guda ɗulul zamani. Wannan shine zai sa a ce ka zama guru a cikin abin da kake yi. In kuka tsaya haka, shine abin zai tabbatar da ku. Kuma ya kamata ku sani, kuna yi wa waɗanda suke neman shugabanci ko shugabanni huɗɗa kuke yi da su. Babu mai neman shugabanci ko shugaba da zai yadda ya haɗa huɗɗa da lalataccen mutum wanda zai zubar masa da kima ko da mutunci. Wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka ya rage ku kalli waɗannan shawarwari, ku yi amfani da su.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu a gida, saboda yanayi na lokaci, iyaka tattauna da zamu yi kenan da mai girma Honorable Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai na dattawa a zauren majalisar tarayyar Najeriya a kakar muna fata, a ƙarƙashin jagorancin Comrade Muhammad Awal Sabo na wannan tasha da kuma abokin aiki na Balaraba a Kwankwason Fage. Sunana Bashir Anwar Fage, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.